Labari mara daɗi, an wayi gari Nasir El-Rufa'i yana zubar da jini ta hanci yayin da yake tsare a hannun hukumar ICPC. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i na fuskantar wani yanayi mai tayar da hankali yayin da yake tsare a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC. Mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Muyiwa Adeke ya ce El-Rufa'i na zubar da jini ta hancinsa a wasu lokuta a cikin dare, lamarin da ya ƙara dagula damuwa da lafiyar El-Rufa'in. Adeke ya bayyana cewa wannan matsala ta lafiyar ta faru ne bayan kwanaki da aka tsare shi, yana mai cewa iyalansa da magoya bayansa sun fara nuna fargaba kan halin da yake ciki. Haka kuma an yi zargin cewa hukumar ta hana matar tsohon gwamnan kai masa abinci kai tsaye, duk da cewa hakan na daga cikin haƙƙoƙin wanda aka tsare shi. Baya ga haka, lauyoyinsa sun ce ba su ga wata takardar umarnin kotu da ta ba da umarnin a tsare shi fiye da sa'o'i 48 ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba. Hukumar ICPC dai tare da hukumar EFCC suna gudanar da bincike kan El-Rufa'i bisa zargin almundahanar kuɗi da ake cewa ta faru a lokacin mulkinsa. Sai dai har ya zuwa yanzu hukumomi ba su fitar da cikakken bayani kan irin zarge-zargen da ake masa ba, abin da ya ƙara jawo muhawara tsakanin al'umma. Masu sharhi kan harkokin siyasa sun bayyana cewa shari'ar na iya zama wata babbar jarabawa ga tsarin shari'a da kuma yadda ake tafiyar da bincike kan manyan jami'an gwamnati. A halin yanzu dai ana sa ran wata kotu za ta saurari ƙarar da aka shigar domin kare haƙƙoƙin El-Rufa'i, musamman ma dangane da tsare shi ba bisa cikakkiyar tuhuma ba. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa ana shirin gurfanar da shi a gaban kotu cikin wannan makon akan wasu zarge-zarge, lamarin da ka iya ƙara ɗaukar hankalin al'umma da masu bibiyar siyasa baki ɗaya. Abin jira dai a gani shine irin matakin da gwamnatin tarayya da sauran hukumomin za su ɗauka domin kula da lafiyar Nasir El-Rufa'i, duk da cewa yana tsare a hannun hukuma.
Tinubu yana so ya raba kan arewacin Najeriya saboda political interest nashi, saboda interest nashi. Ta yaya yake so ya raba kan arewa? Yana so ya raba kan arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya, kamar yadda kuka sani, a da muna da state 19, kuma muna da yanki guda uku: muna da North East, muna da North Central, muna da North West. Amma saboda siyasan Tinubu, yana so ya canja siyasan shi ya bambanta, siyasansa ya bambanta, siyasan ya bambanta na 2023. Yana so ya canja 2027 ɗin zaɓen da za a yi ya bambanta da 2023 election. Ta yaya yake so ya canja siyasa? Kowa ya sani 2023 election an yi amfani da addini ne Tinubu ya ci zaɓe. Wato master strategy, El-Rufai ya kawo idea na Muslim Muslim ticket. Musulmai solely gaba ɗayansu, kusan a cikin kashi 70 na musulmai, ko kuma zan ce kashi 60 na musulmai sun zaɓi jam'iyyar APC ba don komai ba saboda an ce musu Muslim ticket, while 40% na musulmai sun zaɓi jam'iyyar PDP. Tinubu ya ci zaɓe. Wato Tinubu ya amfani da jam'iyyar, ya amfani da addini sai ya ci zaɓe. Da aka zo sai mutane suka gane cewa dalilin da yasa suka zaɓi wannan jam'iyyar, suka ga cewa ba a yi musu abin da suke so. Na farko, kuɗin hajji ya ƙaru. Na farko, duk wani muƙami sai ya zamana cewa musulmai ba su samu muƙamai da yawa ba a gwamnatin Tinubu. Yawanci wanda suka samu muƙamai, yawanci ma wanda ba musulmai ba. In fact, Tinubu ya ba su kunya. Sai wayansu musulmai suka fara gane cewa ashe siyasa kawai an yi amfani da addini ne saboda a ci zaɓe, amma asalin wannan Muslim Muslim ticket ba an yi saboda musulmai ba ne. In fact ma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce mafi lalacin Christian daga kudancin Najeriya ya fi musulmin ƙwarai a arewacin Najeriya. Har ma musulmai suka yi ca a kan shi, ya ba da haƙuri ya janye wannan magana. Sosai musulmai suka gane cewa fa wannan jam'iyyar APC kawai an yi amfani da shi ne saboda a ci zaɓe. Da Tinubu ya gane mutane arewacin Najeriya fa ba za su zaɓe shi 2027 ba, sai ya fara canja calculation nashi, sai ya fara dawo da siyasan shi kudancin Najeriya, sai ya fara haɗa kan mutanen kudancin Najeriya. Ta yaya ya fara haɗa mutanen kudancin Najeriya? Sai ya fara gaya musu cewa mutanen arewacin Najeriya, duk lokacin da ɗan kudu ya tashi zai nemi second term, zai nemi kujera na biyu, sai 'yan arewa su tashi su ce su ba za su yi shi ba, ba za su yi shi ba, takara sau ɗaya zai yi. Misali, Sai aka ba da misali da Goodluck Jonathan. Mutane Goodluck Jonathan ya zo zai nemi na biyu, 'yan arewa sun yi ca a kan shi. Don haka shi yana representing mutanen kudu ne, don haka 'yan kudu su tsaya mishi fa, in ba haka ba haka zai ci gaba. Wato wannan idea da mutanen arewa suke amfani da shi, za su ci gaba da wannan. Farko abin da ya yi shine ya ƙoƙari ya uniting din mutanen South South da mutanen South East suka koma APC. Mutane gwamnoni biyu ne kawai, gwamnan Abia da Anambra, su ne kaɗai ba su koma jam'iyyar APC ba. Sai kuma mutanen South South, sai kuma ya dawo North Central. Da ya dawo North Central, Kogi State, sai ya ba su mukami, ya ba su INEC chairman, ya ba su chief of army staff. In fact, manya-manyan mukamai, in ba na manta ba, guda huɗu ne aka ba mutanen Kogi State. Sai ya dawo Plateau State, sai ya ba su APC chairman. Sai ya dawo Benue State, sai ya ba su SSG, Secretary to the Government. Ya tsallake Nasarawa da Niger State, saboda Nasarawa da Niger State siyasansu ya yi alignment, ya yi kama da mutanen arewacin Najeriya. You understand? Wato a North Central din ma akwai state da ake tunanin cewa za a yi saurin canja musu tunani su zaɓi wannan jam'iyya: Benue, Plateau, sai Kogi, because yanayin tradition nasu da custom nasu da religion ya bambanta da mutanen arewacin Najeriya. So su aka fi ba su mukamai. Sai aka je Taraba State. You understand? So kaga wannan, kaga Plateau, Benue, Kogi, Taraba State likely za su iya zaɓen Bola Ahmed Tinubu. So kamar yadda na gaya muku, an yi zama, wanda ya shirya zaman shine Faleke, chieftain ne na APC, Uzodinma Bashiru Aleboji Basiru da kuma Femi Gbajabiamila. Su uku suka yi, su huɗu suka yi wannan zaman. Sunan wannan zaman Counter Measures, 2027 Counter Measures, how to win election, ya za su ci zaɓe 2027 election. Strategy nasu shine suna so su yi uniting ɗin South, the South gaba ɗaya, suna so su haɗa kansu gaba ɗaya saboda su kawo musu kuri'a. Sai kuma North Central, idan suka samu vote ɗin North Central, shi zai yi neutralize ɗin vote ɗin mutanen arewacin Najeriya, zai ba su nasara a 2027 kamar yadda suka faɗi. To wannan abin da nake gaya muku, abin da Tinubu yake so ya shine ya so ya dividing ɗin mutanen Northwest da North East. Sai su ga cewa akwai addini ya haɗa mutanen Northwest da North East, suna da ƙarfi sosai, ba za su iya rabuwa ba. Da an so a cire Kashim Shettima, you understand, sai a ɗau mutumin Northwest, saboda kaga za a haɗa siyasa, za a haɗa siyasan gaba tsakanin North East da Northwest. Abun bai zo ya yiwu ba. Amma duk da haka, a 2027 ɗin nan ana so a ɗauki wani daga North Central, ba mu san waye ba ne shi, maybe Christopher Musa, maybe Dogara da sauransu, ko kuma maybe SSG, maybe za a iya ɗaukan shi, saboda me? Vote ɗin gaba ɗaya mutanen Middle Belt, wato 'yan uwanmu Kiristocin Arewa, su zaɓi jam'iyyar da mutanen kudu, yana ganin zai ba shi nasara 2027. To ina tabbatar maka, ina tabbatar wanda yake da wannan lissafin, wanda suka shirya wannan lissafin, ba za su yi nasara ba. Ina tabbatar maka mutanen arewacin Najeriya suna da yawa. Sai an je zaɓe ne za ku gane cewa mutane suna, in dai mutanen arewacin Najeriya suka haɗa kansu, ina tabbatar muku cewa za su yi nasara 2027. Ɗaya daga cikin raba kan shine yawanci shi yasa yake so ya karya Dangote. Dangote bai supporting ɗin Bola Ahmed Tinubu 2027, shi yasa ga Dangote yana ta suru Tinubu ne ke so ya karya monopoly nashi, kasuwancin shi na monopoly, komai a bashi dama ya shigo da shi. Yanzu gwamnati ne take shigo da shi. Shi yasa gani Dangote yake cikin fishi, yake cikin haushi, saboda ya yi supporting PDP last election. Shi kuma Tinubu baya manta abin da kai, ko da ka dawo ka tuba, to sai ya rama abin da ka yi mishi. Shi yasa yana so ya karya Dangote ko ta halin yaya, a cikin sauƙi, cikin shiru, baya magana, amma yana so ya karya Dangote. Wanda suka yi su shine su Buwa da Odumelu, UBA chairman, Da sauran 'yan kudancin Najeriya su ne suke enjoying gwamnatin Tinubu. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya gane